Halitta musu mata. An khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, domin saboda ku samu natsuwa. Namiji yana da mace yana natsuwa da ita, mace tana da miji tana natsuwa da shi. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai Allah da ikon sai ya sanya soyayya tsakanin ma'aurata guda biyu, maza da mata din. To kaga ashe kenan ba dama a yi aure sai da soyayya. Mutum ya halatta aure Kirista tana kiristancinta, da Yahudiya tana yahudancinta, ashe bai hana soyayya ba, jibinta aka hana. Amma soyayya irin na ba na doya da manja da ake cewa, wannan ba hana ba. Akwai wata aya da take fassara wannan wuri, ina cewa ayar tana cewa la yanhaakum Allahu an alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu an alladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Allah bai hana ku yi zumunta, ku yi abokantaka da waɗanda ba musulmi ba. Za ku iya yin siyasa da su, za ku iya yin ciniki da su, za ku iya yin makwabtaka da su, za ku iya yin komai da su na zaman duniya, ba hana ba. Kuma za ka ɗauki bashi wajen su, za su ɗauki bashi wajen ka, za ka kyauta musu, za su kyauta maka. Kowa yana kan addinin da lakum dinukum waliya dini. Inna ma yanhaakum Allahu, amma abinda Allah ya hana muku, anil ladina qataluukum fid din, wanda suke yaƙan ku yaƙin addini, ba yaƙin siyasa ko yaƙin aure ba ko yaƙin ƙabilanci ba, masu yaƙan ku don addini. Inna ma yanhaakum alladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum, suka kore ku daga gidajenku, wa zaharu, suka yi taimako ala ikhrajikum, suka yi taimako a kore ku daga gidajenku. To su ne Allah ya hana an tawallau, ku shaƙu da su, ku jibince su, ku shaƙu da su. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahu minkum fa ulaika humuz zalimun.
قل إن كان آباؤكم وإخوانكم، قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ka gaya wa duniya ya Rasulullah, ka gaya wa duniya ya Rasulullah, in ya kasance aba'ukum wa abna'ukum, da iyayenku da ƴaƴanku kun fi son su akan Allah da Annabi, wa azwajukum, in kun fi son matanku akan Allah da Annabi, wa ashiratukum, kun fi son danginku akan Allah da Annabi, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da fataucin da ba kwa son karyewarsa, wato cinikin da ba kwa son karyewarsa. Wannan ayar ana yin ta ne a faɗa wa mutane lallai a ƙaura kuma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda iyayensa saboda son iyayensa ne ya ƙi ƙaura ya koma wajen Annabi, saboda son ƴaƴansa ya ƙi ƙaura ya koma wajen Annabi, saboda matansa ya ƙi ƙaura ya koma wajen Annabi, saboda danginsa ya ƙi ƙaura ya koma wajen Annabi, saboda cinikinsa da abokan cinikinsa da dukiyarsa su suka hana ya ƙaura ya koma wajen Annabi. Wa azwajukum wa ikhwanukum wa amwalun iqtaraftumha wa tijaratun takhshawna kasadaha, da dukiyoyin da kuka tara kada ku tafi balle dukiyar ta bace, da kuma saye da sayarwanku kuke tsoron karyewar sayewa da sayarwanku, shi zai hana ku kaurar kowa wajen Annabi.
Wa masakin tardawnaha, da gidajenku masu kyau, wanda ku ce yanzu in na bar wannan gida na wani koma ba ina da an ce ƙauye ne, ga iska ga sanyi. To in dai gidajen ku kun fi son su akan Allah da Annabi, ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, waɗannan abubuwan kun fi son su akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabilihi, kuma kun fi son waɗannan abubuwa akan ku yi jihadi akan ɗaukaka addinin Allah. To shi kenan, fatarabbasu, ku saurara, ku saurari abin da ya same ku. Hatta ya ce Allah zai kawo wani lamari nasa, ku saurara ku gani. Nan dole ne musulmi ya zama ya fi son Annabi akan komai. Dole ka ji a zuciyarka ka fi son Annabi akan uwarka da ubanka da ƴan uwanka da matanka da danginka da dukiyarka da saye da sayarwanka da gidajenka da komai. Ka fi son Annabi akan komai, tukuna imaninka zai zauna. Kuma dole komi in ka ji na Annabi ne ka fi son sa akan komai. In maganar Annabi ka fi son sa akan maganar kowa, halin Annabi ka fi son sa akan halin kowa, aikin Annabi ka fi son sa akan aikin kowa, umarnin Annabi ka fi yarda da shi da bin sa akan umarnin kowa. Duk abin da ya shafi Annabi ka fi son sa. Taron da za a yi an ce na domin Annabi ne, maza maza a same ka gaba gaba in kana son Annabi. Haka duk wanda baya son maulidi baya son taron Annabi kenan. Duk abin da aka dangana wa Annabi, to ka yarda ya fi maka komai. Wa tarabbasu hatta ya'ti Allah, in kuma kace ba haka ba, to saurari abin da Allah zai maka. Wannan kurayi ne kuma da gaske ake yi, ba wai kurayi ne kadai ba, da gaske ake yi. Duk wanda komi iliminka in ka ji ba ka son Annabi, to abin shi kenan, an tsere maka, duk alheri ya tsere maka. Komi sarautarka, komi kuɗinka, komi ne da naka, in dai ka ba ka son Annabi, shi kenan ka yi asarar komai, komi karatu ko ka fi da karatu. Idan mutane sun fi ka kuɗi, ka fi son Annabi. In mutane sun fi ka mulki, ka fi son Annabi. In mutane sun fi ka dangi, ka fi son Annabi. Duk abin da aka ce na son Annabi ne, ya zama kana gaba gaba. In baka yi haka ba, Allah ce za ka saurari abin da ya same ka. Domin in ya zama ka fi son ranka akan Annabi, to ba za ka yi jihadi ba kenan. Domin jihadin za ka je ka kare shi ne kafin ka kare addininsa. To in ka fi son ranka, yaushe za ka ba da ranka don a kashe addini ya ci gaba? Saboda haka dai kamar sai na Umar da aka sai ce ya fi son Annabi akan dukiyarsa da ƴaƴansa. Annabi ce dogara ya Umaru. Ya ce na fi son ka akan dukiyata da matana da ƴaƴana da shekunan Umaru. Ya ce ya Rasulullah, na fi son ka akan dukiyana da ƴaƴana da matana da dukkan mutane gaba ɗaya da shekuna ya Umaru. Ya ce ya Rasulullah, na fi son ka akan dukiyata da matana da ƴaƴana da kowa a duniya, har raina wanda yake tsakanin haƙarƙari na, na fi son ka akan rai. Annabi ce arana ya Umar, yanzu ne Umar kawo makamin imani. Duk wanda bai ji ya fi son Annabi akan rayuwarsa ba, bai hau makamin imani ba. Kuma dole ne kuma ka so komi naka fiye da na kowa. In ana yin taron siyasa, ana yin taron mulki, ana yin taron zumunta, ana yin taron kungiyoyi, duk suna da kyau, amma da ka ji labarin taron Annabi, to yanzu kowane taro ne in kai mai son Annabi ne, sai dai ba ka son sa. Ahabba ilaykum min Allah wa jihadin fi sabili fa tarabbasu hatta ya'ti Allah wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Duk wanda ya zabi waɗannan ya bar Annabi ya zama fasiki, Allah kuma zai nuna masa hanyar aljanna ba.
لقد نصر الله في لقد نصركم
Nasarakum Allah.